من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 15 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda kuma ya daidai da 30 watan 7 shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Musnad Sahih na al-Imam Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim Abul Hussein Al-Qushairi An-Naisaburi rahimahullah. Wanda karatunmu da ya gabata muna cikin mun kammala karatu cikin babi na 71, wanda babi da malam ya kawo akan yake cewa babu bayani zamanin ladhi la yuqbalu fihi al-iman. Bayani malam ya kawo hadisi ne da ke bayani akan cewa zamanin da zai zo wanda ba za a karɓi imanin bawa ba a lokacin, duk wanda ya yi imani a wannan lokacin ba za a karɓi imaninsa ba, ko kuma ya aikata wani aikin alkhairi a wannan lokacin, aikin alkhairin ba zai amfanar da shi da komai ba. Wayanda abwab da malam ya kawo a wayannan babin kusan a jere a jere, abwab ne da suke bayani akan al'amura na tashin alkiyama, wanda babin da ke gabaninsa babin da yake fi nuzuli Ibn Maryam, akan lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, wanda kamar yadda muka sani aƙida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo. Kuma idan zai dawo, kamar yadda muka karanta a hadisi, cewa ba zai dawo a matsayin shugaba ba, ba zai dawo a matsayin annabi ba, saboda haka babu wani wahayin da za a masa. Idan ya dawo shi ma zai zama mai bi ne, ba bin sa za a yi ba. Yana da kyau mu fahimci wayannan nassosin da kyau. Wayannan yana daga cikin masail na aƙida. Kar mu ringa nuna muna da aƙida, mun san aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma a gefe guda 'yan bid'a suna mana dariya. Yana da kyau mu fahimci ita wannan matsala da kyau. Annabi Isa alaihi salam idan ya dawo a matsayin zai dawo daga cikin mabiya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai dawo a matsayin annabi ko manzo ba. Babu wata risala da zai zo da ita sabuwa, ko kuma risalan da ya zo da ita zuwa ga Banu Isra'il. Saboda risalan da ya zo da ita ba risala ce zuwa ga mutane baki ɗaya ba, risalarsa zuwa ga Bani Isra'il ne. Kuma risala ta Alƙur'ani ta shafe dukkan rasa'il waɗanda suka zo gabanin Alƙur'ani. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam idan ya zo zai zama mai bi ne. Shugabanni suna nan a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aƙida ingantacciya ta salafus salih rahimahumullah. Bayan nan yau karatunmu ne yau zai ci gaba da kan babu badi'il wahayi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babi zai yi bayani akan farkon wahayi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Imam Muslim ya kawo wannan hadisin a cikin Kitabul Iman, wanda Imam Bukhari littafi na farko a cikin littafinsa shine Kitabu Badi'il Wahyi, wanda farkon abin da aka fara da shi kenan a musulunci. Shi yasa malamai suka ce munasaba da yasa Imam Bukhari ya buɗe littafinsa da Kitabu Badi'il Wahyi shine abu da ya fara daga musulunci. Abin da ya fara a cikin musulunci shine wahayi. To bayan an yi wahayi kuma me ya kamata mutum ya yi? Shine me? Imani. Shi yasa sai ya biyo shi da me? Kitabul Iman. Bayan ka yi imani sai kuma me ya kamata ka yi? Sai ka tashi ka nemi ilimi. Shi yasa sai ya kawo Kitabul Ilmi.
Cewa wajibi ne a tashi a nemi ilimi, saboda babu yanda za a yi mutum ya bauta ma Allah da jahilci. Shi yasa duk magabata da suke wallafa littafin nan ba wai kawai ruwa suke zuwa su kwankwada su sha su zo su rubuta ba. Suna da manufofi yadda suke jera kutub, yadda zai kawo kitabu kaza, kitabu kaza, yana da akwai nazari da yake mai muhimmanci kafin ya fara. Haka in ya kawo wani hadisi a wani guri, akwai dalilansa da yasa ya kawo wayannan hadisan a wannan guraren. Imam al-Bukhari ya buɗe littafinsa da wannan hadisin innamal a'malu binniyat, shine hadisin da ya kawo a farko a littafinsa, wanda malamai suka ce manufansa na kawo wannan shine raddi ne wa 'yan bid'a wanda suke raddi na akhbarul ahad, ba su kafa hujja da hadisai da ɗaiɗaikun mutane suka rawaito. Shi yasa ya kawo wannan hadisin a wannan gurin saboda raddi mai 'yan bid'a. Shi yasa littafi ne cike yake da masail na aqida. Littafin hadisi ne, kuma littafin aqida ne, kuma littafin fiqhu ne. Duka zaka samu a cikin littafi na Sahih na al-Imam Bukhari. To amma fa babu wanda zai iya gane wannan sai wanda yake da fiqhul aqida, wanda yake karanta nassosi ya fahimci cewa akwai wata mas'ala ma ta aqida a cikinta. Wannan babi da Imam Muslim zai kawo a nan babi ne da yake bayani, ko kuma wanda tabwib, ɗaya daga cikin wayanda suka yi tabwib wa Sahih Muslim, cewa babu badi'il wahyi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن عبد الله بن عمرو بن سرح قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها قالت: كان أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ثم حبب إليه الخلاء، فكان يخلو بغار حراء يتحنث فيه، وهو التعبد الليالي ولاة العدد قبل أن يرجع إلى أهله، ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى فجئه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قال: قلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم ترجف بوادره حتى دخل على خديجة، فقال: زملوني زملوني. فزملوه حتى ذهب عنه الروع. ثم قال لخديجة: أي خديجة، ما لي؟ وأخبرها الخبر. قال: لقد خشيت على نفسي. قالت له خديجة: كلا، أبشر، فوالله لا يخزيك الله أبدا، والله إنك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى، وهو ابن عم خديجة أخي أبيها، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العربية ويكتب من الإنجيل بالعربية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: أي عمي، اسمع من ابن أخيك. قال ورقة بن نوفل: يا ابن أخي، ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى.
فقال له ورقة: هذا الناموس الذي أنزل على موسى صلى الله عليه وسلم، يا ليتني فيها جذعا، يا ليتني فيها جذعا، يا ليتني أكون حيا حين يخرجك قومك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجيهم؟ قال ورقة: نعم، لم يأت رجل قط بما جئت به إلا عوديا، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa haddathani Abu Tahir, ya ce Abu Tahir ya bani labari, inji Imam Muslim, wanda kullum muna faɗa duk wanda zai karanta irin wayannan littafai musnadai ya kawo kalma ta ƙala a farko, ya ce ya ce, domin yana daga cikin kurakurai masu karanta littafai wanda yake Musnad, wato masu isnadi, kawai mutum ya zo ya ce haddathana ne, yana nufin shi ma hadda shi kenan, hadda shi aka ba da labarin. To wannan kuskure ne, ka ce ƙala haddathana, ka ce ya ce, wato shi Imam Muslim ya ce Abu Tahir ya bani labari, Ahmad ibn Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn Sarh. قال أخبرنا ابن وهب, ya ce Abdullah ibn Wahab ya ba mu labari. قال أخبرني يونس, ya ce Yunus ya bani labari, wanda shine Yunus ibn Yazid al-Aili, an ibn Shihab, daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Qala haddathani Urwa ibn Zubair, ya ce Urwa ibn Zubair ya bani labari, anna Aisha ta zaujan Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama akhbaratu, Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta ba shi labari, ta ba wa shi Urwa labari, wanda Urwa ɗa ne ga Aisha, domin ɗan ‘yar uwarta ne Asma, Asma'u bintu Abi Bakr. Shi yasa tana ana mata alkunya da Abdullahi, Ummu Abdullah, saboda Abdullahi ɗan uwan shi Urwa. Suna akwai Urwatu bin Zubair, akwai Abdullahi ibn Zubair. Sai dai shi Abdullahi akbaru min Urwa, shi ya fi shi, ya girme shi. Shi yasa shi sahabi ne. Abdullahi bin Zubair shi sahabi ne, sabanin Urwa ibn Zubair, wannan yana daga cikin tabi'in. Tayyib, yake cewa anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wa sallama akhbaratu annaha qalat, Aisha radiyallahu anha take cewa kana awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqata fi an-nawmi. Tace ya kasance abin da aka fara da shi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na wahayi shine mafarki na gaskiya a cikin bacci, domin mafarkin annabawa gaskiya ne. Duk abin da annabi ya gani a bacci to tabbas zai faru da shi a farki. Abu ne wanda yake tabbatacce, ba khayalat ba ne shaytaniya. Kai abin da kake gani a bacci na mafarki yana iya zama abubuwa ne kawai shaidan yake riya maka wasu abubuwa ka ringa ganin su a bacci, amma ba dole ya zama abin haka ba. Shi yasa duk wasu manamat, wasu abubuwa da mutum zai ringa ganin su a bacci ba zai zama marje wai na shari'a ba. Shi yasa bambancin mu da wayanda ba musulmi ba kenan. Yanzu ko addinin Nasara, da yawa daga cikin abubuwan da aka zo musu da shi mafarki ne, mafarki ne na Bulus. Bulus ya yi mafarkin Annabi Isa ya ce masa kaza, sai ya kawo wa Nasara, wanda asalinsa bai Yahude ne. To haka su ma 'yan dariƙu, duk salatul Fatiha ina aka same ta? Mafarki ne, mafarki ta zo. Saboda haka babu yadda za ya zama shari'a, saboda ba wahayi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba wahayi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar mana ba. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a mafarki, ko kuma a zamaninsa wani ya gani a mafarki, sai ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tabbatar, to sai ya zama addini. Yanzu misali abin da ya shafi kiran sallah, ya aka ya aka samu kiran sallah? Mafarki ne, mafarki ne. Su Abdullahi bin Zaid ya gani, ya zo ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi. Kenan bai yi amfani da abin da ya gani ba, sai da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, gunna sai ya zama me? Ya zama addini.
A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, je ka koyar da Bilal, fa innahu anda minka sautan. Bilal ya fi ka sauti. Shi yasa ana son ladani ya zama sayyat. Saboda haka mafarkin annabawa gaskiya ne. Shi yasa babu yanda za a yi shaidani ya iya wasa da zuciyan annabi. Yanzu kai za ka yi mafarki, la'alla kana saduwa ko da mace, amma annabi ba zai wannan mafarkin ba. Shi yasa duk hadisan da zaka ji annabi yayi wankan janaba na saduwa da iyali, ba mafarki yayi ba, na saduwa da iyali ne. Aisha radiyallahu anha ta ce ta kasance tana kankarewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mani daga tufafinsa, ba na mafarki ba ne. Wannan shaidan ya gaza da ya iya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan mafarkin, saboda su mafarki a wajen su duk abin da suka gani a mafarki gaskiya ne. To saboda haka shi yasa ire-iren irin wayannan abubuwan baya faruwa da annabawa. A nan Aisha radiyallahu anha take cewa abin da aka fara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi kenan. Wanda a nan malamai suke cewa duk wanda ya duba hadisin zai fahimci cewa me Aisha radiyallahu anha wannan hadisin ta rawaito shi mursal. Mursal ne daga cikin marasil na sahabbai. Akwai ma'anan mursal, haka a ce hadisi mursal, wannan yana daga cikin nau'uka na hadisi masu rauni. Hadisin da tabi'i zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda tabi'i bai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To sahabi kuma akwai hadisin da zai rawaito bai halarci kissan ba, baya nan a lokacin, wani ne ya bashi labari, amma da ya tashi bai faɗi wanda ya bashi labarin ba, kawai ya rawaito labarin. Yanzu lokacin da aka yi wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha shekarunta nawa ne? Ba haife ta ba. Ba haifi Aisha ba, an haife ta bayan annabta da shekara 4 ne aka haifi Aisha. To a lokacin kenan me wannan labarin an bata shi ne, kuma a nan bata faɗi wa ya bata labarin ba. Idan muka duba sigan kawai cewa ta yi me ya kasance farkon abin da aka fara yi wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fara masa da shi shine me na wahayi, shine ar-ru'ya sadiqa. Kenan ya nuna cewa wani ne ya bata labari, amma bata faɗi wane ne ya bata labarin ba. To wannan ana ce masa marasilus sahaba, ana ce masa mursalu as-sahabi. Shi kuma mursalus sahabi hujja ne. Duk inda sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko ya rawaito wani hadisi kuma daga wajen ɗan uwansa sahabi ya ji bai faɗi sahabin ba, wannan hadisin ya inganta, saboda sahabbai dukkan su adalai ne, ba a tuhuman kowanne daga cikinsu, dukkan su adalai ne. Wanda yana da muhimmanci mutum ya sani a babi na ilimin hadisi. Duk da kuma a nan akwai sahabban da suke ana kiransu da sunan sahabbai, amma kuma a wajen riwaya ba su da sama, ba su da sama, sai dai a ce suna da ru'ya. Wanda kuma idan aka duba riwayansu, jullin riwayansu daga wajen tabi'ai ne. To in aka samu sahabi yana yawan riwaya daga tabi'i, to a nan kuma idan ya rawaito hadisi malamai suna bincike. Misali irin su Muhammad bin Abi Bakar. Muhammad bin Abi Bakar an haife shi amu hajjatul wada. Yayi wata 3 ne a duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. An kawo shi a lokacin aikin hajji, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da idanuwansa. Malamai sun sanya shi cikin sahabbai, amma kuma me bai da riwaya. Yawanci hadisansa da yake rawaitowa daga tabi'ai ne. To shi yasa ire-iren su kuma in sun rawaito hadisi sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to malamai suna bincike, saboda riwayansu yawanci daga tabi'ai ne ba daga sahabbai ba ne. To ana samun ire-iren irin wayannan. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da yake da muhimmanci mutum ya sani masu riwaya, ka san shi wani ɗalibin da zai rawaito da kuma malaminsa. Saboda tabi'i yana jullin riwayan tabi'ai daga sahabbai ne, shine al'asr. Tabi'i ya rawaito daga sahabi, to amma ana samun wani lokaci sahabi ya rawaito daga tabi'i, kamar yadda an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga sahabbansa. Misali kissan Jassasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga waye ne? Daga sahabinsa Tamim ibn Aus Ad-Dari.
Wannan yana daga cikin nau'uka na ilimin hadisi, saboda gudun kuskure, kar ka je ka ɗauki sunan wani ka ba wani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara masa kenan. Wato wannan hadisin yana da masail da yawa, yana da muhimmanci hadisin mu fahimce shi da kyau, domin 'yan bid'a suna, wasu ma suna mai da hadisi ba su aiki da shi baki ɗaya. A zamanin nan akwai waɗanda suke mai da hadisin, suka ce hadisi ne na ƙarya, har suke aibanta su Bukhari da Muslim cewa sun rawaito hadisai na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ji a cikin hadisin abin da suka riƙe a ciki, suke cewa wai cin zarafin annabi ne. Yake cewa, take cewa fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya ganin mafarki a bacci, ya ga wani mafarki haka a bacci, face sai ya zo masa mithla falaqi subhi, kaman wayewan gari safiya, wato zai zo masa a haske, wato a bayyane, a farke. Thumma hubbiba ilaihi al-khala. Daga baya kuma aka sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam son keɓewa, ya dinga keɓewa yana ibada. Fakana yakhlu bi ghari hira'in yatahannathu fihi. Ya kasance yana keɓewa a kogon Hira, yana bauta a ciki. A nan sai aka ce wa huwa ta'abbud, shine ibada, wanda wannan shi ma yana daga cikin nau'in da ake ce masa almudaraj a ilimin hadisi. Ilimin hadisi shine wani rawi ya shigar da wani lafazin da ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, in ma da nufin sharhi, sharhin ma'anan kalman, wanda kuma shi ya faru a nan, domin a nan yake cewa ya tahannathu fi, aka ce wa huwa ta'abbud. To wannan fassaran kalmar me ya tahannathu fihi ne. Wanda ya kawo wannan lafazin wani ne daga cikin marwaita hadisin ya ambata, amma Aisha radiyallahu anha bata ambace wannan ba. To saboda haka wannan shi ma yana daga cikin abin da yake da mahimmanci mutum ya gane. Idan ka karanta hadisi, akwai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, akwai kuma maganganu na wasu da suke shigarwa cikin hadisi. To ka ringa bambance tsakanin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar wani. Wannan shi idraji ne aka yi, an shigar da wani lafazi wanda baya daga cikin lafuza na hadisi. Yace wa huwa ta'abbudu al-layaliya ulatil adadi. Yace yana zuwa yayi ibada na wasu kwanaki, wasu darurruka masu yawa. Yace qabla an yarji'a ila ahlihi, ko ita Aisha radiyallahu anha take ba da labari cewa kafin ya dawo zuwa wajen iyalansa, wanda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija yake da shi, Khadija yake zaune da ita, domin har Khadija ta rasu bai aure wata ba, bai yi ma Khadija kishiya ba. Shi yasa Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha tana daga cikin ahabbun nisa'i ila qalbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yasa Aisha take cewa bata yi kishi da kowa ba sai da Khadija. Ba su zauna tare ba, amma kuma duk da haka tana kishi da Khadija, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan ambatanta. Za a yanka wani abu a gida, ya ce a ɗabi wannan naman a kai wa ƙawayen Khadija, saboda ta taimake shi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake buƙatan taimako, kuma ta yi aikin da aiki ne na maza, wanda kowa ya san mata da tsoro, amma Khadija ta yi aiki wanda yake na bajinta, akwai ta da jarinta. To shine a lokacin yake ba da ita Aisha take ba da labari cewa kafin ya dawo wajen iyalansa, wajen iyalinsa, wa ya tazawwadu lidhalik, ya ƙara yin wani ɗaukan wani guzuri, ya ƙara shiri na ɗaukan abinci, domin abinci yake ɗiba ya je da shi garu Hira. Idan ya je garu Hira ya yi ta ibada na kwanaki, ba wai wuni yake yi ba. Shi yasa na yake ce allayali ulatil adadi. Sai ya ƙara ɗiban wani abincin da zai ishe shi na wasu kwanaki, ya ƙara zuwa ya je can garu Hira. Thumma yarji'u ila Khadija, ya ƙara dawowa zuwa wajen Khadija binti Khuwailid. Fa yatazawwadu limithliha, ya ƙara ɗaukan guziri ɗin ne kwatankwacin irin abin da ya ɗauka a baya, ya je ya ta ibada. Hatta faji'ahu al-haqqu wa huwa fi ghari Hira, har a lokacin wahayi ya zo masa, bai yi shirin ba tare da shiri ba, yana cikin kogon Hira. Wanda a nan malamai suka ce wannan kalman kana iya karanta ta faja'ahu ko faji'ahu, ka karanta ta bi kasril jim ko da fataha wa jimun ɗin, duka luga ne guda biyu wanda duka ya inganta a Larabci.
Kace hatta faji'ahu alhaq ko hatta faja'ahu alhaq. Faja'ahu almalak, mala'ika ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala qra, ya ce masa kai karatu. Qala ma ana biqari'in, ya ce ni ban iya karatu ba, babu wani littafi da na kasance nake karantawa, kuma ni ummi ne. Qala fa akhadhani fa ghabbani, ya kama ni ya matse ni, hatta balaga minni aljahad, sai da ya kai makura sosai wajen matse ni, na ji wato wajen mashakka, ya ji rauni sosai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya damke shi sosai, haka ya matse manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya masa haka ne, malamai suka ce saboda ya ba da mahimmanci, ya fuskanci abin da saƙon da zai isar masa na Allah subhanahu wataala. Shi yasa da wannan ne suke cewa duk wani wanda kake so ka isar masa da saƙo, to ka yi abin da zai sa ya fuskance ka, ya dawo da tunaninsa ga baki ɗaya zuwa gare ka. Shi yasa mala'ika Jibril alaihi salam ya masa haka. Faƙala, sai yake cewa, thumma arsalani, sai ya sake ni. Faƙala, sai ya ƙara ce mini, iqra, kai karatu. Qala qultu ma ana biqari. Qala fa akhadhani fa ghattani thaniya hatta balaga minni al-jahd. Ya ƙara matse manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk dai saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurari abin da zai isar zuwa gare shi. Thumma arsalani, a lokacin ya ƙara sake ni. Fa qala qra, fa qultu ma ana biqari. Fa akhadhani fa ghattani thalitha hatta balaga minni al-jahd. Thumma arsalani fa qala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Waɗannan ayoyin su ne wanda aka fara saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan ayoyin su guda biyar ɗin nan, yanda suka zo haka, iya ayoyin da aka saukar kenan a lokacin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji abin da mala'ika Jibril ya karanta masa. Faraja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarjufu bawadiruhu hatta da kala ala Khadija. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo da wannan ayoyi da aka saukar masa na wahayi, ya dawo zuciyansa yana kakkarwa. A wata riwaya ta ce bawadiru, afwan, wannan riwayan bawadiruhu, wata riwaya ce wannan fu'aduhu. Fu'aduhu zuciyansa wato yana bugawa, saboda duk lokacin da mutum ya ga abin da yake razanar da shi, to wani zuciyansa zai ƙara bugawa fiye da yadda yake. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, a wannan riwayan cewa bawadir nashi shine naman da yake nan gurin tsakanin ƙeyan mutum da kafaɗansa. To wannan sai yana ta kakkaɗawa, sai yana daga cikin naman da yake kaɗawa haka a jikin mutum lokacin da ya ɗan firgita ya razana. Faƙala, sai yake cewa zammiluni zammiluni, ya ce mata ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw', suka lulluɓe shi har sai da wannan firgitan ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala li Khadija, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma ita Khadijatu bintu Khuwailid, yake cewa ai Khadijatu mali, ya ce ya ke Khadija, mali, me yake damina ne, me ya same ni? Wa akhbaraha al-khabar, ya bata labarin duk abubuwan da ya faru, cewa yana cikin garu Hira ga abin da ya gani, ya ga halittan da bai taɓa gani ba, ya ga halittan da ya cike sararin samaniya. A lokacin mala'ika Jibril ya gan shi da fuka-fukai guda 600. Ya ga mala'ika Jibril alaihi salam, babu inda yake gani a sama. Shi yasa babu a cikin ƙudura na ɗan adam, ɗan adam a cikin halitta da Allah subhanahu wataala ya masa, ba zai taɓa iya ganin mala'ika ba. Shi yasa in ka ga mala'ika ma ranar mutuwanka ne, kaga mala'ika a siffansa na mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta labari akan abin da ya gani. A lokacin sai yake cewa laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro akan kaina. Nan tsoro da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ji shine akan iya tsayuwa akan wannan da'awar, cewa kaman da'awan tana da nauyi, dan ba zai iya ɗauka ba.
Yana jin tsoro kar ya zama bai iya sauke nauyin da aka ɗora masa ba. Faqalat qalat lahu Khadija, Khadija a lokacin take ce masa kalla, tace sam ba zai yiwu ba. Wannan kalma ta kalla kalma ce da take zuwa da ma'anoni da yawa. Wani lokaci tana zuwa da ma'anan gargaɗi, kamar yadda kusan mafiya yawan ayoyin Alƙur'ani inda kalla ta zo da gargaɗi ta zo. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa ga baki ɗaya kalla, idan ka duba Alƙur'ani izu 30 na farko shine kawai inda kalla ya zo, amma daga 30 na sama, daga Bakara zuwa Suratul Kahfi, babu kalla. Me yasa? Suka ce yawanci wayannan surorin da suke saman yawancin su suwar ne madaniya, surori ne da aka saukar da su a garin Madina bayan hijira. Su kuma wayanda suke ƙasa yawanci suwar ne waɗanda suke Makkiya. To surorin da suka zo aka saukar da su kuma kafin hijira su ne waɗanda suka fi buƙatuwa zuwa ga me? Tsoratarwa da musu wato irin barazana da gargaɗi, saboda ta sauka ne akan irin su Abu Jahal da su Abu Lahab da sauran dai kafiran Makka, waɗanda ire-iren irin waɗannan ayoyin ne suka dace da su. To shi yasa idan muka duba mafi duk Alƙur'ani, idan ka duba babu inda kalla ya zo a surori waɗanda suke na sama. To take ce masa kalla abshir, ya ce ce kayi bishara da alkhairi, fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, ya ce wallahi Allah ba zai tabar da kai ba har abada. A wata riwaya la yuhzinuka, cewa Allah ba zai sanya ka cikin bakin ciki da damuwa ba. Wallahi innaka latasilur rahim, ya ce wallahi kana sadar da zumunta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ahammu makarimil akhlaq, yana daga cikin kyawawan halaye wanda ya kamata duk wani mutum musulmi ya siffantu da su. Shi kuma sadar da zumunta kana iya yin shi babi ko na ihsani. Yi misali, kana da ƴan uwa baka manta da su ba, kana yawan musu ihsani, suna buƙatuwa zuwa gare ka, ka ɗauki wani abu ka ce a kai gidan wane, a kai gidan wane, wannan duk sadar da zumunta ne. Ko kuma ka tashi ka je ka gaishe su, ka kai musu ziyara, wannan duka sadar da zumunta ne. Sadar da zumunta ba kawai yana cikin kawai a ce ka tashi ka je ka yi ziyara an ganka ka gansu ba. Matukan sun fahimci cewa kana tare da su, baka manta da su ba, to wannan shi ma sadar da zumunta ne, domin ka yi abin da za ka faranta musu rai. To shi yasa ɗan adam a yau in har kana da wasu ƴan uwan da suke la'alla suna nesa da kai, ko baka da lokacin da zaka yi kai musu ziyara, kuma ka san suna buƙatuwa zuwa ga wani abin da kai kake da shi, to ka ringa musu ihsani, shi ma wannan sadar da zumunta ne. Take cewa wa tasduqul hadith, kana da gaskiyan zance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta siffanta shi da gaskiya, cewa ba san shi da ƙarya ba. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyin masu rauni, kana ciyar da su, kana ciyar da marayu, kana ɗaukan nauyin su. Saboda haka wannan kyawawan halaye ne. Wa taksibul ma'dum, haka duk wani wanda yake bai da shi kana ba shi kuɗi, ko kuma ana samu kana bayar ma mutane abin da lokacin da ba a samu a wajen kowa sai a wajenka, za a rasa shi a wajen kowa sai a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a samu. Ko kuma malamai suka fassara da riba da Allah subhanahu wataala yake sanyawa a cikin dukkan kasuwancin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yi, kamar yadda yayi da Khadija bintu Khuwailid, yanda take ganin riba yake haɓaka, dukiyanta yake ƙara haɓaka akan kasuwanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi cikin dukiyanta. Take ce masa wa taqrib bayt, kuma kana ba da kulawa wa baƙo. Lokacin da kai baƙo kana ba shi kulawa, duk abin da ya kamata ka ba shi na ihsani kana masa. Take cewa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, haka duk wata hadisa da ta faru na gaskiya kana taimako, kana agazawa mutane akai. Fanṭalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqata ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza. A lokacin ita Khadija ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi tare da shi, suka je da shi wajen Waraka ɗan Naufal ɗan Asad ɗan Abdul Uzza, wanda ya kasance shi Waraka Wa huwa bunu ammi Khadija, shi ɗan baffan Khadija ne, wanda kuma haka yake. Shi ɗin ɗan baffan Khadija ne bintu Khuwailid. Ita shi Warakatu ibn Naufal. Shi kuma Waraka ibn Naufal suna haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a kakansa ko a mahaifinsa na uku, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a mahaifinsa na huɗu suka haɗu da shi Waraka ibn Naufal a nasaba. Yake cewa aki abiha, shi ɗin Waraka ɗan uwan mahaifinta ne, wanda ya zo a wasu riwayan cewa baffan Khadija, a wasu riwayan kuma ya zo da cewa ɗan baffa. Malamai suka ce asali ɗan baffanta ne, amma wani lokaci an riwaito cewa ta ce baffanta, amma sun ce kawai a babi ne na karamci ta faɗa masa haka, amma wa illa ɗan baffan Khadija ne. Shine ya ce aqi abiha. Wa kana mar'an tanassara fil jahiliya, ya kasance mutumi ne wanda yayi addinin Nasara a jahiliya. Ina a jahiliya shi bai yi bautan gumaka ba. Wa kana yaktubu al-kitab al-arabiyya wa yaktubu min al-injili bil arabiyya ma sha Allahu ay yaktub. Ya kasance yana rubutu da Larabci, zai rubuta Injila da yaren Ibraniya kuma yana rubuta shi da yaren Larabci. Duka wannan Allah subhanahu wataala ya bashi wannan hiba din, ya bashi wannan baiwar. Yana rubuta Injila, wani lokaci zai rubuta shi da Larabci, wani kuma lokaci kuma zai rubuta shi da yaren Larabci. Masha Allahu ay yaktub. Wa kana shaykhan kabiran qad amiya, ya kasance mutum ne wanda ya manyanta, ya makanci, ya tsufa sosai. Faqalat lahu Khadija, sai Khadija take cewa, ay am, tace ya baffa, ya baffa na, isma min ibn akhika, kaji daga dan dan uwanka. Shi yasa muka ce shi dan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma suna haɗuwa da shi ne shi a mahaifinsa na huɗu, shi kuma a mahaifinsa na uku. Qala Waraqatu bin Nawfal, Waraqa ibn Nawfal yake cewa, ya bana akhi, ma za tara, ya dan dan uwana, me kake gani, me ka gani, ko menene kake gani, ya kai dan dan uwana? Anan malamai suke cewa Khadija tana koyar da mutane abin da ya kamata su yi a lokacin da ka ɗauki wani ka kai shi wajen likita. Shi ya fi sanin abin da yake damunsa, sai ka bar shi ya yi bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani ma Khadija, duka ta ji, amma duk da haka me sai ta ce yi masa bayani, ka faɗa masa dukkan abin da yake daminka. Yake cewa fa akbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khabara ma ra'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labarin dukkan abin da ya gani. Fa qala lahu Waraqa, sai Waraqatu yake cewa, hadha an-namus alladhi unzila ala Musa sallallahu alaihi wasallam. Yace ai wannan shine namus, yana nufin mala'ika Jibril. Duk da a Larabci da aka ce annamus ana nufin ma'abocin sirri na alkhairi. Duk wanda ka ɗauke shi a matsayin ma'abocin sirrinka na alkhairi sai a ce masa meye? Namus. Idan ka ɗauki mutum kuma a matsayin ma'abocin sirrinka na sharri sai a ce jasus. Yasa ya ce jawasis da namus da nawamis. To saboda haka wannan shine ma'abocin sirri na alkhairi, wato annamus, annabi shine mala'ika Jibril alaihi salam, wanda aminin Allah ne akan wahayinsa da yake zuwa ga annabawa. To shine yake cewa ai wannan namus ne, wato yana nufin mala'ika Jibril ne alaihi salam, wanda irinsa dai shi aka aiko ma Annabi Musa alaihi salam. Saboda shi Waraka ya kasance ya karanta littafin Injila, Injila kuma Attaura ce. Duk abin da yake cikin Attaura shine yake cikin meye? Injila. Injila ƙarin wasu abubuwa ne akan abin da ya shafi littafin Attaura. Shi yasa shari'an Banu Isra'ila Attaura ne. Ita Injila wani ƙarin wasu abubuwa ne akan shari'an Attaura, ko kuma shafe wasu hukunci da suke cikin littafin Attaura. Shi yasa aljanu lokacin da suka ji Alƙur'ani suka ce inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa.
Suka ce mun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa alaihi salam, wanda kuma suna nufin Alkur'ani, ba su ce unzila min ba'di Isa ba, saboda shari'ar Banu Isra'il Attaura ne, Injila wani abu. Annabi Isa alaihi salam ya zo ne don ya gaskata abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Shi yasa yake cewa wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Bayan nan kuma ya ci gaba da cewa wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, da yake cewa ya zo ne da ya gaskata abin da ya gabace shi na meye? Attaura, kuma ya halatta musu wasu abubuwan da aka haramta musu a cikin Attaura. To saboda shari'an su Attaura ce, Injila wasu ƙarin wasu ayoyi ne waɗanda suke halatta wasu abubuwan da aka haramta a cikin littafin Attaura. Yake cewa ya laitani fiha jaza'an, ya ce kaitona, ina ma da a ce lokacin da aka aiko kan nan ina da ƙarfi na, ina nan ina cikin samartaka na. Ya laitani akunu hayyan, ina ma da a ce na kasance ina raye, hina yukhrijuka qaumuka, lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka, garinka na Makka da aka haife ka a ciki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awa mukhrijiyahum, yanzu za su fitar da ni? Yake faɗa wa shi a Waraka, ya ce yanzu ni da gari na, an haife ni a garin Makka, kuma su kore ni a garin? Qala Waraka na'am. Waraka yake cewa tabbas za su kore ka a garin. Lam ya'ti rajulun qattu bima ji'ta bihi illa udiya, babu wani wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi gaba da shi. Kai wannan zuwa wannan lokacin, to zan taimake ka taimako mai girman gaske. Shi Waraka ya yi alkawari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan zai kasance daga cikin masu ƙarfafa shi a cikin wannan da'awar. Kenan wannan yake nuni akan cewa duk wani annabi, babu annabin da ya karɓi risalansa da sauƙi. Domin dalilin da ya sa kenan wasu ke mayar da wannan hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a masa wahayi, cewa wai he da aka yi ta matse shi, wai akan wani dalili mala'ika zai matse shi, ba zai ba shi wahayin a cikin sauƙi ba, sai ya yi ta matse shi har sau uku? Suka ce wannan cin mutuncin annabi ne. Da wannan suka mayar da wannan hadisin, ba su yi imani da shi ba, suka aibanta su Bukhari da Muslim kan wai kirkiro hadisin suka yi. Wannan ba hadisin gaskiya ba ne, wanda duk annabawa idan ka bi, babu annabin da ya karɓi risala da sauƙi, babu. Annabi Musa alaihi salam a ina ya taso? A gidan sarauta, gidan Fir'auna. Abinda ake ce masa ma Musa ibn Fir'aun. Abinda inda ya taso kenan. Lokacin da Allah zai ba shi risala, me ya faru da shi? Ya bar ƙasan Misra, ya gamu da jarabawa iri-iri, ya tafi, ya nufi garin Madiyana, ya yi tsawon kwanaki 8 yana tafiya a hanya, ganye yake ci a cikin jeji, yana ta roƙon Allah, asa an yahdiyani rabbi ko sawa as-sabil. Haka ya kama garin Madiyana, ya isa garin Madiyana, nan ma ya je babu wanda ya tarbe shi, ya je ya zauna gindin wata bishiya. Bayan nan ya ga wayannan matan, ya taimake su. Daga wannan me ya koma yi? Kiwo. Tsawon shekara 10 yana kiwo, wanda ya taso daga gidan sarauta, faɗi shi ɗan sarki ne, abin da ya taso kenan, daga gidan sarauta ya taso, amma haka ya koma kiwo na tsawon shekara 10. Wannan wani irin wahala ne bai gani ba? Saboda wato wanda ya taso cikin daula, inda a ce asali a gidan yaku bayi ya tashi, to ba za ka ce ya gamu da wata jarabawa. Amma a ce mutum ya dawo ya fito daga gidan sarauta ya koma kiwo, shekara 10 yana kiwo, tabbas ya gamu da jarabawa. To haka Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf alaihi salam, mahaifinsa babu wanda yake so a cikin 'ya'yansa kamar Annabi Yusuf. Ɗan annabin Allah ne, amma ƙarshe haka aka kama shi a matsayin bawa, bawan ma walaƙantacce, aka sayar da shi, washarahu bi thamanin baksin Darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Suka nuna ma su ba su bukatan sama, ko nawa ma a ba su. Haka suka mai da shi, gashi ko nawa ma ku ba mu. Haka ya gamu da fitinan mata. Bayan nan kuma ya koma zama a kurkuku, shi ma na kusan tsawon shekara 10 ya zauna a kurkuku zulman. Wani irin jarabawa ne bai gani ba? Babu irin jarabawa da bai gani ba. Haka sauran annabawan duk in ka bi kansu, babu wanda bai gamu da jarabawa. Ga Annabi Yunus alaihi salam, har cikin kifi ya fada. To in ka bi annabawan nan gabaki ɗayansu sun gamu da jarabawa lokacin da Allah subhanahu wataala zai ba su annabta. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin hikima Allah subhanahu wataala lokacin da zai ba Annabi Musa risala, sai ya fitar da shi daga gidan Fir'auna. Shi yasa lokacin da ya dawo, ai Fir'auna yayi ta goranta masa ne yayi, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Nan fa muka rene ka kai Musa, kana ɗan ƙarami haka aka kawo mana kai. Ba wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafiri. Kwanan nan ka kashe wani anan ka gudu, kuma yanzu kana son ka yi jayayya da ni. Annabi Musa ya ce masa qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Yace tabbas na yi kisa, na kashe rai a Banu Isra'il a cikin Misra, wani kibbi daga cikin Aqbat. Yace amma lokacin ina kan bata ne, ban shiryu ba, ba ni kan shirya. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Na gudu lokacin da na fahimci za ku kashe ni, yace sai ya gudu. Yace wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abbata bani Isra'il. Yace wata ni'ima ce kake ta goranta mun kuma bayan iyayena da kakanuna da ƴan uwana dangina duk ka bautar da su, kullum kashe su kashe su kake yi. To akan me da ka zo kana ce wai har wani kana goranta mun wai alam rabbika fina walida, bayan ƴan uwana kashe su kake yi? Saboda haka Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya fitar da shi daga gidan Fir'auna saboda abin da zai ci, saboda Fir'auna ne abokin gabansa. Saboda haka ya fita daga gidan sai ya dawo ya zo ya tinkare shi. To haka ya zo ya gaba da jarabawa na rayuwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala shi kuma ya sa ya tashi a hannun wanda yake ba musulmi ba, dan baffansa Abu Talib. Amma kuma Allah subhanahu wataala sai ya sa Abu Talib yana ba shi kariya akan abin da yake na da'awa, kuma shi din Allah bai ba shi dama ya musulunta ba. Shi yasa Ibn Kathir yace akwai hikima na Allah subhanahu wataala da ya bar Abu Talib cikin addinin sa na mushrikai, saboda inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir. Da shi din Allah ya taimaki addinin. Gashi nan kafiri ne, kuma shi yake ba da kariya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce ya shiga addinin musulunci, da kafiran Makka ba za su raga masa ba. Yasa sai aka bar shi a cikin kafircinsa, ya ci gaba da ba da kariya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da suka zo kafiran Makka da suka sa takunkumi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gabaki ɗaya suka saka takunkumin wa Banu Hashim, hatta waɗanda suke basu musulunta ba, waɗanda suke ba da kariya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su suka sa cikin wannan takunkumin, in banda su Abu Lahab. Abu Lahab da yake ya kasance yana tare da su, amma Abu Talib shi ma ya shiga cikin wannan takunkumin. Suka yanke duk wani imdadat wasu Banu Hashim domin su sanya su a cikin kunci. Abu Talib ya kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai waɗanda suke ba musulmai ba ma, duk sun kasance duka a cikin wannan takunkumin, sun shiga cikin wannan abin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba su goyi bayan Qurayshawa akan abin da suka yi ba. Shi yasa wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya bada zakka, sai ya ware wasu daga cikin waɗannan ƙabilun da suka kasance tare da shi din. Har wasu suka zo suke cewa Annabi, ka ba wasu wane da su wane, bayan kuma wa nahnu wa hum minka bi manzilatin wahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tuna musu, yace ai Banu Hashim da Banu kaza wa kaza, yace ai dukkan su abu ɗaya ne. Yana nuna cewa ai sun kasance tare da shi a wannan lokacin da aka sanya musu takunkumi a Makka. To saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu irin jarabawa Da bai gani ba. Shi yasa cikin annabawa babu wanda ya kai shi gamuwa da jarabawa, da shi da Annabi Musa alaihi salam. Duk wanda ya karanta tarihin Annabi Musa alaihi salam zai fahimci Annabi Musa ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya da Fir'auna. Shi yasa idan za a ambaci Fir'auna, ba iya shi kaɗai ake kawa ba, har da Ƙaruna. Saboda Ƙaruna shi ne ma asalin mugu a masarautar Fir'auna, ba wanda ya kai shi mugunta. Shi yasa duk inda aka ambaci Fir'auna sai a ce wa Hamana, sai a ce wa junudahuma, da rundunansu su biyu, saboda su ne masu gudanar da wannan gwamnatin. Hamana shine yawanci wanda yake ɗora Fir'auna akan abubuwan da yake yi. Shi yasa hatta barin Annabi Musa alaihi salam da aka yi a raye ya fi ƙarfin Hamana ne, amma Hamana bai so a bar shi ba. Da yake a lokacin hajiya ta ce tana so, shi kuma Fir'auna mijin hajiya ne. Tana cewa qurratu ainin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yashurun. Fir'auna ya ce a to hajiya ta ce a bar mata wannan. Eh, Fir'auna ya ce wannan a bari ba, hajiya ta ce tana so, tunda mun yanka dubbai ɗaya dai da ta ce a bari, ai ba a bar mata ai. Amma Hamana bai so a bar shi ba. Fir'auna ya ci gaba da kashe Banu Isra'il. Hamana ya ce kai, in fa ka ci gaba da kashe su za mu rasa bayi. Saboda haka ka ringa kashe su shekara ɗaya, sai a ɗauki shekara ɗaya kuma za a dakatar da kashe su. A lokacin sai haka a haifi Annabi Harun a shekaran da ba a kashe Banu Isra'il ‘ya'yansu. Domin Annabi Harun ya girmi Annabi Musa alaihi salam. Shi kuma Annabi Musa aka haife shi a shekaran da ake kisan. Domin Allah ya ce wani riya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce mu nuna wa shi Fir'auna da Hamanan da rundunansu abin da suke jin tsoro kar ya faru din sai ya faru. Shekaran da suka ware za su ringa kisan, a cikin shekaran za mu fitar da Annabi Musa ya zo, kuma dole mu sa Fir'auna ya so shi. Fir'auna dole sai ka so shi, haka Allah ya sa. Ya ce za ka so shi, matanka ma ta so shi, kowa ma ya so shi. Shi yasa sun kasance duk matan da take da ciki a cikin Banu Isra'il sai su kawo mata wata mai gadi, sai su ajiye ta, ki ringa gadinta, tana haihuwa ki ɗauko ɗan ki kawo mana. Ita kanta wanda aka ajiye ta a wajen mahaifiyan Annabi Musa, ana haihuwan Annabi Musa a lokacin ta kama son shi, bata iya kai labari ba. Shi yasa Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Fir'auna haka Allah ya sa dole ya so Annabi Musa alaihi salam. Haka ya rene shi da dukiyarsa, a gidansa ya tashi, a lokuta daban-daban Fir'auna ya so ya kashe shi, amma haka Allah subhanahu wataala ya so Fir'auna shine zai rene shi ya tashi a gidansa. Allah ya taimake mu. Wannan hadisin yana da masail, wannan insha Allah karatu na gaba za mu yi bayani akai lura da lokaci. Akwai wanda suke kafa hujja da wannan hadisin kan abubuwan da ya shafi halaccin intihar, shine ƙunar bakin wake ko mutum wai ya shiga ya je ya yi ƙunar bakin wake, wai ya halatta. Duk da insha Allah karatu na gaba za mu yi bayani. Akwai riwayoyi da aka kawo akan hadisin cewa hadisin yana nuni akan haka, wanda kuma hadisan ne duka ba su inganta ba, na ƙarya ne ake dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa. Na'am. Eh.
Idan za iya cewa misalin Annabi ya yi so
A lokacin jahiliya akwai ahlul kitab. Idan aka ce su jahiliya, wato jahiliya akwai mushrikan Makka. Su mushrikai bautan gumaka suke yi. Tare da haka akwai kuma ahlul kitab suna nan. Su ahlul kitab su ne wanda suke imani da littafin Attaura da Injila, suna nan a zamanin. Kenan a zamanin akwai duka waɗannan. Akwai mushrikai wanda yake bautan gumaka, akwai kuma wanda suke imani da littafin Injila da littafin Attaura. To saboda haka shi Waraqatu ibn Nawfal yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sai imani da littafin wannan littafin wannan Injila a lokacin. Shi yasa suke cewa rajulan qad tanassara, Yayi bi addinin Nasara a lokacin jahiliya. Shi yasa idan aka ɗauki, akwai wanda ake ce musu alhanifiyun, wanda suka tsora akan wato addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda suke masu kadaita Allah a lokacin jahiliya, ba a same su da bautan gumaka ba. To cikin su ana ambaton irin su Waraka ibn Nawfal, baya bautan gumaka, da irin su akwai Qus ibn Sa'ida al-Iyadi, wanda shi ma ana daga cikin wanda ake ambaton su lokacin jahiliya cewa ba su yi bautan gumaka ba, da sauransu ne wanda ake ce musu alhanifiyun a lokacin jahiliya. Wanda kuma insha Allah cikin dai darasi na gaban za mu yi bayani, wanda Waraka ya shi yana daga cikin wanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin wanda suka musulunta. Domin ko a nan ai ya faɗa, ya ce ina ma da yana raye lokacin da za a fitar da shi. Kenan ya nuna cewa tabbas ya karɓi risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata shi kuma ya karɓi risala. Na'am. Dai gari, na'am.
Bayan
A mutanen baya, mutanen baya idan ka ɗauki kamar Mu'tazila, Mu'tazila suna ɗaya daga cikin waɗanda suke fito na fito da ire-iren irin wayannan hadisai cikin wayancan firak ɗin, haka da firak na Shi'a, wanda Shi'a ba su yarda da wayannan hadisan ba gabaki ɗayansu, saboda ita kanta yanzu wanda ta rawaito hadisin ma ba su yarda da ita ba, ba su yarda da Aisha ba, jullin sahabban Annabi ma ba su yarda da su. Wanda suka yarda cikin sahabbai ɗaiɗaikun mutane ne, amma duk kusan sahabbai sun kafirta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma wanda ya kafirta sahabbai kenan bai yarda da kuma hadisan da suka rawaito ba. Haka sufiya, yan ɗariƙu, ɗan ɗariƙa in zaka ji ya kawo maka hadisi, yawanci hadisan ƙarya ne. Yawanci hadisan yan ɗariƙu hadisan ƙarya ne. Shi yasa akwai littafi nasu na musamman da ake ce masa Nawadirul Usul, na wani Muhammad bin Ali Al-Hakimi Tirmizi. Suna yawan dogaro da wannan littafin wajen masail nasu can da suke tafiya a kai na aƙidunsu. Wannan littafin cike yake da hadisai na ƙarya. Shi yasa malamai irin su Imamu Suyuti yake cewa a cikin littafinsa Jamul Jawami, yake cewa idan na ce maka wannan hadisin Muhammad ibn Ali al-Hakim Tirmizi shi ya fitar da shi a cikin littafinsa na Nawadirul Usul, ya ce kamar ina maka hukunci ne da cewa hadisin na ƙarya ne. Yasa kar ma ka yi itibari da wannan hadisin. Shi yasa akwai littafan hadisi da an wallafa su ba da a karanta ba ne. Misali irin su Nawadirul Usul, dole akwai littafan da za a yi bayani ma al'umma, ba littafin karatu ba ne. Nawadirul Usul duk wanda zai saye shi sai dai ya zama irin bijimin malamin hadisi da zai ringa ciro hadisan domin raddi ma hadisan da suka yi itimadi da su, suke kafa wayannan hujjoji na akan abubuwa da suke kai na aƙidunsu na tasawuf. Na'am. Alaikum assalam.
Lokacin da shi ba da
Na'am.
Shi lokacin wahayi ya kai sa.
Na'am.
Ko na mutum inganta ne da ba wanda aka yi zuwa cikin ba su ya inganta.
Wannan duk abin da yake faɗa ba babu shi. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ibada da yake kawai zama yake a cikin garu Hira, yana tsarkake Allah subhanahu wataala, yana komawa zuwa gare shi. Domin duk lokacin da mutum zai koma gefe yayi ta tuna Allah, domin suke cewa zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin babu wani abin da aka yi sani na sallah ko wani abu na ibada na sallah, duka wayannan bai daga cikin wani ibada da ake a lokacin, ko azumi da ire-iren irin wayannan ibadun. Shi yasa kawai abin da yake zai keɓanta ne a waje guda, yana tsarkake Allah subhanahu wataala, kuma yana hana kansa gwamutsuwa da waɗanda suke shirka ma Allah da kuma waɗanda suke aikata abubuwa na baɗala, shaye-shaye da sauransu. Domin shi kansa nisantan inda ake ɓarna shi kansa ibada ne. Ana ɓarna a guri, ka fita daga gurin. Me yasa? Saboda kai ma in baka tafi ba, kai ma za a yi da kai.
Shi yasa magabatanmu na ƙwarai za ka ga ba su ganin ana yin ba daidai ba su yi shiru. Idan aka yi ba daidai ba za su faɗa, saboda in ba su faɗa ba kuma suka yi shiru, to za su kasance tare da waɗanda suka yi. Kenan duk hukuncinsu ya zama mai ɗaya. Shi yasa in kuma ba za su iya hanawa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin bai da halin ya iya hanawa, shi yasa sai yi me? Sai ya tashi ya je can garu Hira, sai je yana ya keɓance kansa, yana tsarkake Allah. Yawa, shi kuma tsarkake Ubangiji, shi tauhidi akwai yana da wato rassa guda biyu ne. Akwai alƙasdu, wato nufi wanda kake nufi da ibada. Akwai kuma ita shari'a ta wannan me tauhid ɗin. Yanzu misali idan aka ce mutum yana sallah, shari'a sallan da yake mawa yake yi? Ma Allah. Wani sallan da yake ba ma Allah yake yi, wani karatun da yake ba ma Allah yake yi ba. Kenan a nan shi ya ɗauko jinsin ibadan da ake yi ma Allah ya ba mu wani Allah. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ba shar'anta masa wata ibada ba. Kenan abin da yake yi, abin da ya tsora na fitira da Allah ya halicce shi a kanta wanda bata canja ba, na me? Tabbatar da bauta ga Allah, wato kada ita Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarsa, baya bari wani abu ya shiga daga cikin zuciyan na shawa'ib, na shirka ko wani abu. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ko abin ko ce ko ba ita aka yi ko ba ana da kuma
Eh, shine Urwa bin Zubair, musamman aka ce an Aisha. Yawa, amma cikin sahabbai akwai Urwatul Bariqi, shi wannan sahabi ne. Akwai Urwatul Bariqi, wannan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Amma musamman a ce maka Urwa an Aisha, ana nufin Urwatu bin Zubair ne. To shine wanda yake ya shahara da wannan riwaya daga ita Aisha radiyallahu anha. Na'am.
San sa sai aka yi aka kawo magabatan aiki
Mm.
kuma na da yawan
Da shi Urwa bin Zubair ɗin ne. Saboda ya daga cikin wanda ake ambaton su cikin malamai da suka fi kowa sanin fiqhu a garin Madina. Urwa bin Zubair. Musamman ma an ambace shi tare da Sa'id bin Musayyab. Domin su ne fuqaha'u Madina, wanda suna daga cikin wanda suka fi kowa sanin fiqhu, su ne malaman garin Madina a zamanin su. Eh, Mus'ab bin Zubair shi ma bai kai, shi ma yana karin wannan ne. Wanda shi ne yana daga cikin wanda Abdullahi bin Zubair ya ɗora shi gwamna lokacin a Iraki, kafin Hajjaj ya zo ya hamɓarar da shi. Hajjaj ya zo ya kashe shi, ya kama Iraki, daga baya kuma ya nufi Hijaz, ya kama Hijaz nan ma gaba ɗaya. Na'am. Na'am? Eh, wajen su Urwa, Imam Malik, oh, Imam Malik bai, wallahu a'lam, amma Imam Malik ba ni tsammanin ya ga Urwa. Yawa, saboda irin wannan dole sai an yi bincike, saboda duk da dai shi yana cikin atba'ut tabi'in, amma kuma misali kafin ka tabbatar za ka duba shin cikin malaman da ya riska cikin tabi'ai akwai irin su Urwa ɗin, tunda tabi'an su ma mataki ne, akwai manya, akwai ƙanana, akwai ɗan tsaka-tsaki hakan nan. To akwai wanda suka rasu da wuri da sauransu, amma dai an haife, za ka samu an haife shi hala yana raye, an haifi Imam Malik ka samu da Allah yana raye. To amma dole za ka duba shekarar haihuwan Malik da shekarar rasuwan shi Urwatu bin Zubair. Na'am. Na'am. Mm. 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 Idan ruwayarsa daga Sa'id bin Musayyib yana da wasiƙa, amma Sa'id Musayyib yana gaba da Urwa. Eh, yana gaba da shi. To shi yasa irin wannan dole binciken shekarun rasuwa da na haihuwa Shi zai bambance maka shin sun haɗu ko ba su haɗu ba. Na'am? Yan ba ku aiki. Sai ku duba littafin ko ga sunan littafai na kutubu siyar, akwai littafin Wafayatul Ayan na Ibn Khallikan. Na'am? Na okay, afwan, wallahi na ma zo da shi na manta ne. Akwai abin da nace zan ba mu wasu. Ga wannan littafi ne sahih na Ash-Shama'il Al-Muhammadiyya, wannan tahdhib ne muktasar na Ash-Shama'il Al-Muhammadiyya na Allama Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, wanda itana bihi Dr. Anis ibn Tahir Jamal, wanda wani malami ne, professor ne a kulliyar hadisi ta Madina. Bayan nan kuma akwai wani littafi wanda yake Iqadul Himma littiba'i Nabiyil Umma na Khalid ibn Saud Al-Ajami, wanda Sheikh Salih Fauzan da Sheikh Ibn Baz wanda sun yi muraja'a na littafin. Littafi ne mai muhimmanci sosai, shi ma haka an bashi. Bayan nan kuma akwai wanda yake mana hidima wajen ɗaukan karatuttukanmu, wanda shi ma Malam Yusuf, shi ma gashi wani littafi Aliyu ma'al Qur'an wa laysa Shi'a. Wannan littafi ne wanda yake mai kyau, shi ma haka yana iya istifada da littafin. Banda wannan kuma zan ba wa injiniya wani littafi, zai bi sahun gaba, wanda ya samu shi ke, in yayi har baya ma falillahi alhamd. Amma dai abin da muke so shine ɗaliban ilimi koyaushe a ringa rabɗin su da abin da ya shafi karatu. Yana da kyau sosai, saboda akwai bambanci tsakanin karatu da wa'azi. Koyaushe idan malami yana karanta littafi, abin da yake so shine littafin nan idan ya karanta shi a ce kai ma za ka iya karantar da littafin. Amma in wa'azi ne, wa'azi wannan ko in ka shiga sabon kasuwa ma nan Wunti ka je, kowa ma zai maka wa'azi. Yawa wane ka ji tsoron Allah, ka bar cin haramun, ka bar wa'azi ne. Allah ya taimake mu. Insha Allahu, da yake kusan da na tsammanin adadin mutane ba yawa, amma littafin ban sani ba, la'alla ya kai adadin ku ko ba zai kai ba, wallahu a'lam. Ga su nan dai, sai ka bi a rarraba musu. Za ka iya ɗauka. Ka zama ga na'am? To shi kenan. A ka raba wani yayi nan. To kai gashi bari in baka. Na gashi. Yawwa.
Injiniya, an ce fa a sahu ne kana ta ba da waɗanda.
Ga wannan littafin shi na ajiye wa babanmu Malam Ya'u. Yawwa. Shi wannan za a ba shi wannan littafi. Yawwa. Amin, amin. Wannan shi ma wannan sai a ba wa Malam Sagir.
To Allah ya saka.
Shi ma a ba shi wannan littafi. Na'am? A suna wancan sun ƙare. Sun ƙare wancan? To kai ga wani littafi nan na abin da ya shafi tawassuli, yana da muhimmanci shi.
Ya bari shan dada ya kare. Sun bauta ne.
Yanzu a nan suwaye ba samu ba sahun gaba?
Ga su can tun daga can su mala ya.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ko? Na'am? To, wannan littafin an gwandare wayannan guda uku. Na'am? Ga dai wasu littafi nan. Ka ba Malam Yahaya da wannan duka dai guda uku suka rage, sai a ba su. Sun ƙare. Sun ƙare. Da za a kawo insha Allah. Eh.
Allah ya saka da
Amin. To subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.